السماوات والأرض. لا إله إلا هو يحيي ويميت. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan rana ta 9 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1443. Lissafin Nasara 'yan mishan, yau muna 10 ga watan 4, shekara ta 2022. Daga wannan babban masallacin Juma'a na Umar Ɗan Khattab da ke nan headquarter ƙungiyar Izala ta tarayyar Najeriya a nan Utako, birnin tarayya Abuja. Bayin Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Allah ka ƙara wa dukiyarsu albarka. Wani bawan Allah bai faɗi sunan shi ba, amma Allah ya san shi. Ya aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka masa albarka, kai wa dukiyarsa albarka. In iyayensa suna da rai, ka musu albarka. In sun riga mu, Allah a wuce da su aljanna firdausi. Akwai Haruna Sani, ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah kai wa dukiyarsa albarka, kai wa zuri'arsa albarka. Fatima Muhammad Dahiru ta aiko wa marayu da gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya wa dukiyarta albarka. Idan tana da miji, Allah ya masa albarka. In ba ta da shi, Allah ya ba ta na ƙwarai. Kar Allah ya bar muguwar kishiya ta shiga gidanta. To fa, akwai wani bawan Allah sunansa James Bulus Boton. James Bulus Boton ya ji ana ba da gudunmuwar marayu, shi ma saboda jin ƙai ya aiko da gudunmuwa wa marayu ta naira 100,000. Idan ba musulmi ba ne, Allah ka sa ya musulunta. Allah ka sa ya karɓi kalmar shahada. Babu addu'ar da za mu masa mai girma kamar wannan. Da mu da shi duka mu wuce aljanna ranar tashin alkiyama. Akwai Sanusi Muhammad, ya aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya tsare masa dukiyarsa, ya tsare masa rayuwarsa, ya tsare masa mutuncinsa. Akwai Salihu Ibrahim Yakubu, ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi ta naira 20,000. Allah ya wa dukiyarsa albarka.
Allah ya sa mu da shi mai maƙwabtaka da manzon Allah aljanna firdausi ranar tashin alkiyama, sallallahu alaihi wasallam. Akwai Justice Kulu Aliyu, babban mai shari'a Justice Kulu Aliyu ta aiko wa marayu da gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Allah ya mata albarka, Allah ya wa dukiyarta albarka, Allah ya ƙara yi mata muwafaka da ɗora ta akan daidai a dukkan shari'un da za ta yi. Allah ya hana ta nadama duniya da lahira. Idan tana da miji, Allah ya masa albarka. In akwai iyaye, Allah ya musu albarka. Akwai Garba Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 30,000. Allah ka yi wa Garba Ibrahim albarka, ka saka masa da alkhairi. Akwai Fatima Muhammad ta aiko marayu gudunmuwa naira 50,000. Allah ka saka wa Fatima da alkhairi. Allah ka yi wa dukiyarta albarka. Inda miji, Allah ya masa albarka. In babu, Allah ya ba da na ƙwarai. Allah kar ka bar kishiya mai zuwa gidan boka ta shiga gidanta. Akwai Sada Musa Muhammad ya aiko marayu gudunmuwa ta naira 50,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka yi dukiyar Sada albarka, ka yi zuri'arsa albarka. Wani bawan Allah bai ambaci sunansa ba, amma ya aiko marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira 100,000. Wannan bawan Allah duk da ba mu san shi ba, Allah ka san shi. Allah ka biya masa bukatunsa na alkhairi duniya da lahira. Allah ka tsare shi da mugun ji da mugun gani da baƙar kaddara. Akwai Zahara'u Yahaya ta aiko marayu gudunmuwar naira 20,000. Zahara'u Yahaya, Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka yi dukiyarta albarka, ka yi wa iyayenta albarka, ka yi wa zuri'arta albarka. In akwai miji, Allah ka masa albarka. In babu, Allah ka bata na ƙwarai. Akwai Salamatu Yakubu ta aiko marayu gudunmuwar kuɗi naira 50,000. Salamatu Yakubu, Allah ka saka mata da alkhairi. Allah ka kare ta daga dukkan wata kaddara ta zamani, baka kaddara. Ya Allah, abin da muke jin tsoro, Allah ka tsare mu da ita baki ɗaya. Abinda muke nema na alkhairi, Allah ka ba mu tare da ita baki ɗaya. Akwai Isa Musa Ibrahim. Isa Musa Ibrahim ya aiko marayu gudunmuwar naira 100,000. Allah ka saka masa da alkhairi, ka wa dukiyarsa albarka. Ya Allah ka tsare shi daga kowane irin sharri. Akwai Ahmad Yahaya Gusau. Ahmad Yahaya Gusau ya aiko marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 20,000. Allah ka saka masa da alkhairi. Allah ka wa dukiyarsa albarka. Wasu mutane guda 17 sun yi haɗin gwiwa, dubu goma goma kowa ya ba da fi sabilillahi, sun ba marayu naira 170,000. Ya Allah, waɗannan mutane guda 17, Allah ka san su. Allah ka biya musu bukatunsu na alkhairi duniya da lahira. Ya Allah, muna roƙonka ka tsare su daga kowane sharri da fitintunu irin na zamani, ka yi wa zuri'ar su albarka. Akwai wasu mutane su 270 sun haɗa gudunmuwa wa marayu ta naira 498,815. Ya Allah, ka kwashe su gaba ɗaya ka zuba aljanna firdausi. Allah ka tsare 'ya'yansu lokacin da 'ya'yansu za su zama marayu. Akwai mutanen masallaci masu miƙo gudunmuwa ta marayu a nan, an ba da gudunmuwa a yau ta naira 29,600. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka biya wa kowa bukatarsa ta alkhairi. Gaba ɗayanmu da su, Allah ka sa mu sha ruwan alkausara da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai Zainab Abdulaziz. Zainab Abdulaziz ta aiko wa marayu gudunmuwa ta naira 20,000. Ta ce ko malam a sa ni a cikin addu'a. Ya Allah, ka san Zainab Abdulaziz, ka san bukatarta. Allah ka biya mata bukatarta na alkhairi duka. In damuwa ne, Allah ka yaye. In ciwo ne, Allah ka kawo waraka. In rashin miji ne, Allah ka bata na ƙwarai. In yaro ne kangare, Allah ka shirye da shi. Ya Allah, in kishiya shi ta sa ta a gaba, to Allah ka gyara kishiya in za ta gyaru. In ba za ta gyaru ba, Allah ya sa in za ta dawo gidan ta batan kai ta wuce, kaga shikenan an zauna lafiya. Waɗanda suka tallafa wa marayu sun ba marayu gudunmuwa ta kuɗi naira 1,488,415. Wannan shine gudunmuwar da bayan Allah suka aiko wa marayu. Allah ka lura da 'ya'yanmu gaba ɗaya idan 'ya'yanmu sun zama marayu. Manzanka ya ce duk wanda ya taimaka wa maraya za su yi maƙwabtaka aljanna. Allah ka azurta mu da maƙwabtaka da manzanka aljanna ranar tashin alkiyama. Ya Allah, saboda wannan tallafi da muke wa marayu, Allah ka tausaya mana. Allah ka tausaya wa Najeriya. Ya Allah, ka ga wannan gudunmuwa da bayin Allah duk da halin da suke ciki na buƙata sun haƙura suka taimaka wa maraya wanda bai da uba, bai da mai kula da shi. Ya Allah, mu ma ba mu da kowa da zai kula da mu sai kai Allah. Allah ka kula da mu. Allah ka yaye mana musifun da ke damun Najeriya. Allah ka ba mu tsaro a Najeriya. Allah ka nuna mana lokacin da mutum zai tashi tun daga Sokoto har Fatakwal bai tsoron kowa sai Allah akan hanya, sai dai kawai motarsa ta yi faci yake tsoro. Ya Allah, ka nuna mana sanda za mu tashi tun daga Lagos har Doron Baga ƙarshen Najeriya, ba mu tsoron kowa sai Allah, sai dai motar mu ta ɓaci. Ya Allah, ka nuna mana sanda za mu samu zaman lafiya.
Ya Allah, 'yan ta'addan da ba su fi ƙarfinka ba, in za su shiryu Allah ka shirye da su, haka muka fi so. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka sa tsintsiyarka ta ƙudura ka share su gaba ɗaya. Ya Allah, duk wanda za su hana Najeriya zaman lafiya, Allah kar ka ba su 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 zauna lafiya. Ya Allah, duk wani jami'in tsaro da ya amfani da wannan dama ya ƙara ruruta wutar zaman lafiyar nan don shi ya ci gaba da sawa aljihun shi, ya Allah ka yi mana maganin shi. Ya Allah, ka ɗebo ƙwanƙwalati na bala'i daga jahannama ka haɗa shi da shi. Duk jami'in tsaron da ya ba da gudunmuwa domin wannan fitina ta gushe, Allah in ya mutu a wannan, Allah ka sa ya tafi aljanna da sunan shahada. Idan ya rayu, Allah ka tsare shi, ka tsare zuri'arsa saboda kishin ƙasa da ya nuna. Ya Allah ka gafarta masa, ya Allah ka sa shi cikin masu maƙwabtaka da manzon Allah a lahira. Duk wanda yake da wani abu da zai ba da gudunmuwa wannan fitina ta zo ƙarshe, da gangan ya ƙi badawa domin yana da wata buƙata a ciki, buƙatar ko ta kuɗi ko ta muƙami ko ta siyasa, yana ganin idan wutar ta mutu shi kuma siyasarsa ba za ta yi nasara ba, shi da hura wutar wannan bala'in ne yake ga siyasarsa za ta yi nasara. Ya Allah, duk buƙatarsa a wajenka Allah kar ka biya mashi. Ya Allah, duk matsayin da yake nema kar ka bashi. Ya Allah, in wani zai tsayar, Allah ka kada shi da wanda zai tsayar din. Ya Allah, duk wanda yake da gudunmuwa a cikin wannan bala'in saboda wata buƙatarsa a duniya ko a lahira, kar ka biya masa buƙatar. Duk wanda da gangan ya ƙi ba da gudunmuwa domin a samu wannan nasara, akwai abin da ya zama wajibi ya yi, ya ƙi domin wannan wutar ta ci gaba da ruruwa, bayan Allah su ta cutuwa saboda buƙatarsa ta biya. Ya Allah, muna tawassuli da wannan gudunmuwa da muke wa marayu, da azumin watan Ramadan da ke bakinmu, da Ƙur'anin da muka karanta. Ya Allah, kowane ne Allah kai mana maganin shi. In yana kan kujera, Allah ka kau da shi. In nema yake, kakka ba shi. In kuɗi ne a hannunsa, Allah ka mai da shi matsiyaci. Mu kuma ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da Najeriya lafiya. Account ɗin marayu, JIBWIS Orphans Account. Sunan account ɗin JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Bankin Jaiz Bank. Account number 0004553753. 0004553753. Wannan shine account na marayu. Duk wanda zai ba da gudunmuwa a cikin wannan account zai saka. Duk gudunmuwar da kuka bayar, abin da za a yi da ita shine za a taimaki marayu ne da ita. Na faɗa, na ƙara maimaitawa, da ni da Alaramma, ko pure water aka saya mana da kuɗin marayu, Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Ko dabino ƙwara ɗaya wani ya saya mana da kuɗin marayu ba mu sani ba muka ci, Allah ya isa ba mu yafe ba duniya da lahira. Tallafin da kuke bayarwa na marayu, marayu ake tallafawa da shi. Babu wani wanda zai ɗauki ƙwandalan maraya ya sa aljihunsa, in ya ci ya ci bala'i. Mu kuma mun sani za mu yi maganin shi, in ba mu sani ba kuma Allah ya yi me? Ya san shi. Duk wanda ya ci dukiyar maraya, Allah da kansa ya ce a gaya masa ya ci wuta balbal ranar tashin alkiyama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Allah ya ce duk wanda ya ci dukiyar maraya da zalunci, to a sanar da shi ba komai ya ci ba, wuta ya ci, in ji Allah. Bayan ya ci wutar kuma sai mun babbaka shi a wutar sa'ira, in ji Allah madaukin sarki. Wutar sa'ira an kira ta da sa'ira saboda kullum hura ta ake. Ita bala'in ta karuwa yake dan kaka saba. Na jiya ya fi na shekaran jiya, na yau ya fi na jiya, na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, na gobe na gata ya fi na jibi, na citta ya fi na gata, na masoro ya fi na citta, na kimba ya fi na masoro, na tazargade ya fi. Duk wanda ka gani yana aman wuta a filin alkiyama, kar ka tambayi kowa, dan kwamitin marayu ne da ya cinye kuɗin maraya. Da kaga mutum yana aman wuta a gaban a filin alkiyama, kar ka tambaya, dan kwamitin marayu ne da ya cinye kuɗin marayu. Ko kuma irin bafanin nan da za su tattaro kuɗin maraya a ba su su lura da shi su murƙushe, ko alƙalan nan da ake haɗa kai da su in za a yi rabon gado, a wawashi kuɗin marayu a ba su wajen rabon su yi ha babba ha ƙarami, su ƙi bin abin da Allah ya ce a yi. To duk wanda kaga yana amai na wuta a filin kiyama, kuɗin maraya ce.
Saboda haka kuɗin da kuke baiwa gudunmuwa, 'yan kwamiti muka zaɓo amintattu waɗanda ba yau muka fara ɗora musu assignment ba. Mun jarraba su, mun jarraba su, tested and trusted. Sai da muka zaɓo su sannan muka danka musu wannan amana. Wallahi da yardar Ubangiji za su riƙe amanar ku. Abinda kuka ba da marayu za a tallafawa, ba mai taɓawa, ba gara, ba zago. Allah ka gafarta mana. Wani zai ce yau kuma 'yan kwamitin marayu karatu ya biyo ta kansu. Mun tauna tsakuwa ne mu ba aya tsoro. Alarama, ina muka kwana?
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Yana daga abin da Allah ya fifita annabi mu akan dukkan annabawan da aka aiko. Kowane annabi an aike shi ne zuwa ga mutanensa, zuwa ga wa? Mutanensa ko ƙabilarsa. Amma annabi mu sai aka turo shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan annabi da daraja yake, wannan annabi da girma yake a wajen Allah. Allah ka ƙara wa Annabi Muhammadu salati. Allah, muna ƙara maka godiya da ka sanya mu cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
A daidai lokacin da Ubangiji ya tura kowane annabi zuwa ga jama'arsa, amma shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya turo shi zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Mutanen duniya gaba ɗaya. Allah ya ce kul, ka gaya musu, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni rasulullahi. Idan aka ce ayyuhan nasu da namiji, nasu ne ko ba nasu ba ne? Mace tana ciki, tsoho yana ciki, yaro ƙarami yana ciki, matashi yana ciki, bahaushe yana ciki, balarabe, bature, bajamushe, baki, fari, dogo, wankan tarwada, Muhammadu, Adamu, Jonathan, Okonkwo, Bulus, Briskila. In aka ce ya ayyuhan nasu, kowa ya shiga ciki. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutanen duniya gaba ɗaya, da fararenku da baƙaƙenku. Allah ya ce ka gaya musu ka ce inni rasulullahi ilaikum, ni manzan Allah ne zuwa gare ku jami'a gaba ɗaya. Ba ce kullukum ba, aka ce jami'a. Kar wani ya zo ya ce ai akwai kullun kulliya, akwai kullun juz'iyya. Ita jami'a ba juz'iyya ba kulliya, ita jami'a jami'a ce. Duk wanda ke rayuwa a doron ƙasa an aiko Annabi Muhammadu zuwa gare shi. Idan bai bi Annabi Muhammadu ba kuma sai ya shiga jahannama. Aya da Allah ya karanta mana, Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa kafatan linnasi, face ga mutanen duniya gaba ɗaya, in ji Allah madaukin sarki. Bashiran, ka zama mai albishir in sun bi ka su je aljanna. Nazira, ka zama mai gargaɗi in sun saba maka za su tafi wuta. Wani zai ce to ya mafi yawan mutanen duniya ba su karɓi musuluncin ba? Allah ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamu. Ashe Allah ya riga ya gama da magana. Shi Allah ilimin sa dama ya san mafiya yawa ba za su gane saƙon ba. Shi yasa Allah ya alƙawarin sai ya cika wutar jahannama. Amma akwai inda Allah ya ce sai ya cika aljanna? Ba inda ya ce sai ya cika aljanna. Ita ta mai rabo ce, sai wanda Allah ya zaba. Amma jahannama za a rinka dura mata, Allah ya ce sai na cika ta. In an danna an danna, har ma sai Allah ya tambaye ta.
يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد.
A ranar Allah ya ce za mu ce wa jahannama halim talati, kin cika? Dan mai alƙawarin sai mun cika ki. Jahannama ta ce hal min mazid, har yanzu akwai ƙari ne?
Wannan magana nata na har yanzu akwai ƙari na ɗayan biyu, ko dai akwai wani ɗan sauran fili da take so a sake ƙaruwa, sai a sake tattaruwa a ƙara dannawa, ko kuma abin da take magana ta cika kamar za ta fashe, har yanzu ana so sai an ƙara mata wani. Ba sani ba ko an gane wannan. Amma a kowace fasara a ciki jahannaman dai sai an cika ta. Amma aljanna fa ita ta mai rabo ce, Allah ka sa muna cikin masu rabo. Shi yasa ya ce walakin na aksaran nasi la ya'lamun. A wata ayar ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan.
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce wa ma arsalnaka, ba mu aiko ka ba ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, illa rahmatan, sai dan ka zama rahama lil alamin, ga talikai gaba ɗaya. In an ce alami na duk duniya ta shiga ciki, har akuya ta ci albarkaci, har akuya, har Jibrilu. Kullu ma si wallafa huwa alam, har Jibrilu. An tambaye Jibrilu, kai ma ka ci albarkacin zuwan manzon Allah? Yace ƙwarai. Yace mu ma mun gurgura kaka. Yace na ga abin da ya samu shedan bayan shekaru masu yawa ya taɓe, yayi shekaru masu yawa yana ibada tare da mala'iku, amma tsautsayi ya gitta kan shi, baka kaddara ta haushi, yanzu yana nan shi ne jagoran masu tafiya wuta. Wannan abin yana faɗa mun da gaba. Da manzon Allah ya zo sai Allah ya saukarwa manzon Allah da wata aya, ya ce innahu laqawlu rasulin.
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين.
Allah ya ce innahu, lalle shi wannan Qur'ani, laqawlu rasulin, magana ce da wani dan aika ya zo da ita, dan aikan kuma karim, mai daraja. Dan aikan mai me? Mai daraja. Sai ce zi quwwatin. Wane ne dan aikan mai darajan? Shine mala'ika Jibril. Shi yake kawo manzon Allah mai wahayi. Sai Allah ya ce zi quwwatin, mai tsananin ƙarfi ne, ba wani mutum ko aljani da ya sai tare shi a hanya ya canza saƙon da aka bashi. Sannan inda zil arshi makin, mai girma da mai daraja a wajen zul arshi. Wane ne zul arshi? Allah da kanshi. Sai Allah ya ce har yanzu dai shi wannan mala'ika Jibril da yake kawo wahayin nan, Allah ya ce muta'a, kwamanda ne wanda ake yi wa biyayya samma a can cikin mala'iku. Can cikin mala'iku da Jibril yake muta'a, wanda ake yi wa biyayya ne, shugaba ne, jagora ne, kwamanda ne samma a can cikin mala'iku. Mala'iku duka suna masa biyayya. Bayan wannan kuma amin, amintacce ne. Ya ce wannan kalma da Allah ya kira ni da amin, amintacce, daga ranar na samu aminci, na gane wannan kaddara ta samu shaidan ba za ta same ni ba, zan gama lafiya. A sanadiyar zuwa aka saukar da ayar zuwan annabi Muhammad. Kenan Jibrilu ya ci moriya ko bai ci moriya ba? Shi ma ya gurgura. Balle mu nan duk albarkacin wa muke ci? Albarkacin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke ci dukan muna. Agwagwa ma ta ci, akuya ta ci, kaza ta ci. Wani zai ce ina ta ci? A manzo Allah ya ce inna Allah katabal ihsan ala kulli shay. Allah ya ce duk abin da za ku yi, Allah ya shar'anta muku ku kyautata. Ya ce fa iza zabahatum fa ahsinu zabha. Idan za ku yanka dabba, to yanka a kyautata shi. Ya za a kyautata shi? Manzon Allah ya ce in za ka yanka dabba, musulmi zai yanka dabba, wukar ya wasa ta kaifi sosai. Saboda me? Ya ce wa lurih zabihatahu, saboda dabbar da zai yankan kar ta sha wahala. In ka samu wuka da ba a yanka ba, ba wasa ta ba, kana yanka dabba, kamin a yanka za ta ci baka wahala ko ba za ta ci baka wahala ba? Za ta wahala kamin ranta ya fita. Amma idan an wasa wukar tana da kaifi, kana ɗorawa ana yankawa an gama, an rage mata wahala ko ba a rage mata wahala ba? An rage mata wahala. Wa ya zo da wannan hadisin na dabba ta samu sauƙi, akuya ta samu sauƙi, Agwagwa da kaza su samu sauƙi? Annabi Muhammad. Sun ci albarkaci ko ba su ci ba? Allah ya gaskiya da ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. A wani wurin sai Allah ya ce wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi, Suratul An'ami.
وأوحي إلي هذا القرآن لأنذركم به ومن بلغ.
Allah ya ce manzan Allah ka shelanta wa duniya, ka ce wa uhiya ilayya hadha alquran, an yi wahayin wannan qur'ani zuwa gare ni, li unzirakum bihi, don in muka gargaɗe muku wa'azi da shi, ku sahabbai da kuke raye, ku kadai. Allah ya ce wa man balag, da duk wanda qur'anin nan zai same shi daga nan har kiyama ta tsaya. Duk wanda qur'ani ya riske shi, saƙon manzon Allah ya riske shi, dole ya imani. Wannan ayar ma tana nuna Allah ya turo manzon Allah zuwa ga me? Zuwa ga duniya gaba ɗaya. Bari ku gane da za ku gane cewa Allah ya turo manzon Allah zuwa ga duniya. Bari tambaye ku, zamanin Annabi Hudu akwai mota? Akwai jirgin sama? Babu. Akwai irin jiragen ruwan nan na zamani? Akwai jiragen ƙasa irin na zamani? Mun tashi daga London zuwa Paris, jirgin ƙasan da muka shiga, da aka zo ruwa teku, zai kurɗa ƙarƙashin tekun ne ya wuce, sai ya wuce tekun gaba ɗaya sannan ya sake bullowa waje. Wannan wani irin ci gaba ne? Ta ƙarƙashin tekun zai kurɗa. Injiniya, haka ne? Muna ƙarƙashin teku muna shan shayi, ana ɗan zuwa mana ɗan juice hakan nan. Idan aka faɗa maka ƙafa nawa kake ƙarƙashin ƙasa, abun ya wuce hankalin ɗan adam. Duk zurfin ruwan sai da aka yi tono ƙarƙashin ƙarƙashinsa, aka yi hanyar jirgin ƙasa da jirgin zai zo ya kurɗa ya wuce da gudu kamar walƙiya. Da Allah, wannan akwai zamanin su Annabi Nuhu, zamanin su Annabi Hudu da su Annabi Musa da wai duk akwai irin wannan? Sai a wani zamani? Zamanin Annabi Muhammad. Wannan wayar handset akwai ta a zamanin wayancan annabawan? Sai zamanin wa? Me yasa zamanin can babu? Allah bai bari aka yi ba, Allah bai ba da ilimin ba sai yanzu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin annabin ma me yasa Allah bai kawo wannan ci gaban sanda annabin yake raye ba? Annabi Hudu an tura shi zuwa ga mutanen garin su. Idan Allah yana da buƙatar mota? Bai da buƙata. Yana da buƙatar jirgin sama dan ya zagaye ƙauyen su ya musu wa'azi? Annabi Salihu an tura su zuwa ga mutanen garin su. Yana da buƙatar mota don zuwa wa'azi? Yana da buƙatar jirgin sama? Yana da buƙatar dole a samu handset domin an fatawa? Bai da buƙatar wannan. Saboda duk annabawan kowa an tura shi iya ɗan yankin su ne. Akan jaki ma zai iya, akan doki zai iya, wanda ya tsanani ya haura ƙumi. Shi yasa wayannan wasa'il na transport Allah bai ba da su a lokacin ba, dan dama babban amfanin su da'awa ne. A lokacin babu buƙatar su domin a yi da'awa. Sai da aka zo zamanin Annabi Muhammad, shi ma san da yake da rai musuluncin ba ya yaɗu duniya ba ne. Duk inda musuluncin ya je za a iya zuwa kan doki a isar da saƙon. Musulman ba su da yawa. Akwai buƙata? Ba buƙata. Yanzu musulunci ya cika duniya, ya yaɗu, ya cika duniya gaba ɗaya. Daga nan Najeriya mun tashi mun tafi Ingila wa'azi. Bayan mun gama zagaye su Birmingham da waye da waye, an isar da saƙo. Daga wurin da muka nausa sai Greece, Girka, muka je aka yi da'awa. Daga nan muka wuce zuwa Germany, muka je Hamburg, muka je Deutsche Welle, muka je Bonn. Daga nan aka nausa aka wuce sai Netherlands, muka je Amsterdam aka yi da'awa. Daga nan muka wuce sai Belgium, aka je Brussels aka yi da'awa. Daga nan da muka tashi muka nausa sai Spain, kamin Spain sai Italy, muka je Milan, aka je Vicenza, aka je Venezia, aka isar da saƙon Allah.
Garin cikin ruwa yake. Daga nan muka tashi sai Spain. A Spain muka sauka a Barcelona. Daga Barcelona aka wuce muka sauka Andalus. Daga Andalus aka wuce Granada. Daga Granada aka nausa aka tafi Mardiya. Duk da awa saƙon Allah ake isarwa. Daga nan muka sake dawa Andalus, muka sake bin jirgi a cikin Spain ɗin, muka sauka Barcelona. Muka je aka rara kawo Barcelona Qur'ani da hadisi. Babul aka yi ba. Kitabu wa sunna. Daga nan da muka dawo muka nausa Paris. Mun je America, a America mun je New York, an je Delaware, an je Washington, an je, an je, an je. Duka isar da saƙon Allah. Da Allah wannan zai yi da doki? Tsakaninku da Allah na tambaye ku. Akwai dokin da zai wannan zagayen da kai? Ai da kai da dokin haku mutu ba ku zagaye ƙasa biyu ko uku ba. Raƙumi zai iya? Kenan yanzu akwai buƙatar me? Tunda addinin na duniya gaba ɗaya ne, Allah yana so a ɗauki addinin daga wannan bangon duniya zuwa wancan bangon duniyan. Sai Allah ya ce to bari ya ba da abubuwan hawan da za su iya ɗaukar masu da'awar. Wannan manya-manyan jifa-jifan da kuke gani ba domin shugaban ƙasa da gwamnoni su yi convoy Allah ya ba da dama aka yi su ba. Kar ku ga gwamnoni ana convoy, ana wani tada ƙura, ana wani muzurai security, ana zara ido ga bakin tabarau. Ku ɗauka wai su Prado su Land Cruiser nan saboda wannan Allah ya yi su. Wallahi ba saboda shi Allah ya yi su. Duk yancin albarkaci ne. Saboda wa Allah ya ba da dama aka yi su? Saboda da'awa. Saboda masu da'awa. Zamanin Annabi Suleiman, tana ya zaka ce to ai inda haka ne da musulmai ne za su yi motocin, dan me kafirai suka yi? Dama haka Allah yake. Zamanin Annabi Suleiman, ai kafiran aljanu Allah ya amfani da su suka rinƙa yi wa Annabi Suleiman gine-gine. Idan zai yi tafiya su ɗora shi akan darduma, a sa iska ta kwashi dardumar, tafiyar da sai an yi wata guda a cikin awa 6 za a yi ta. Kafiran aljanu Allah ya hore masa.
سليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر.
Akwai aljanu a cikin harkar.
ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير.
Me aikin da suke yi Alaramma? Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawab.
من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من
Ibadiyash shakur. Aljanu, kafiran aljanu Allah ya hore wa Annabi Suleiman suke ta masa wannan aikace aikacen. To mu ma haka a zamanin mu, eh? Sai Allah mu ma ya hore mana kafiran mutane. Shi baturen da yake yin Prado hawanta yake yi? Ba kullum da ɗan gajeren wandonsa da t-shirt ɗinsa ba? Ƙarya nake? Su ake hayewa? Shi wanda yake yi ba shi yake hawa ba. Shi ɗan gajeren wandonsa da t-shirt ɗin, shi abin da yake so ya kafa record, ya kafa tarihi. Ya ce, "I am the one who invented Land Cruiser in 1900." Shi wannan ya ishe shi. To tun da sai an isa da da'awa an hau manyan motoci, sai Allah ce to kai kafiri bature, eh, to ƙira marsandi, sa mata air condition, yi mata kujeru masu ɗan taushi taushi, yi mata cuku zoba, idan an daki rami za ta tare kashi 85, iya kashi 15 ne zai iso kunkurun Alaramma. Ka gama aikin ka, to ci gaba da sa gajeren wandon ka. Ala gafarta malam, kai kuma shige ciki, Alaramma shige, daga gilas, a sa air condition, ai wa Annabi Muhammadu salati, a tafiya je a isar da saƙon Allah.
Kun gane annabi an aiko shi zuwa ga mutanen duniya ne gaba ɗaya, ko har yanzu ba ku gane ba? Kun gane yadda Allah ya sa saƙon nasa sai ya isar wa duniya gaba ɗaya? Wallahi har wannan wayar da ke hannunku, saboda a isar da saƙon Allah a yi da'awa, Allah ya ba da hikimar da ya sa aka yi ta. Duk abin da kaga ana yi da ita, babban makasudin wannan ne. Shi yasa kana da waya handset, tana da memory, baka taba sauraron Qur'ani a ciki ba, baka taba sauraron da'awa a ciki ba, baka taba sauraron fatawa a ciki ba, baka taba karanta hadisi a ciki ba, babu ruwanka da komai na Islam. Ita kanta wayar ka ci amana ta, sai ka shiga bala'i akan wannan ni'imar ranar tashin alkiyama. Don Allah ya maka ni'ima baka yi amfani da ita ba. Idan kana da mota baka taba zuwa wa'azi da motar ba, ba ta zuwa masallacin juma'a, ba ta zuwa majalisi, ba ta zuwa tarawihi, ba ta zuwa tahajjud, ba ta zuwa tafsiri, ba ta zuwa zumunci, ba ta zuwa, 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 sai karuwai kawai kake ɗiba a ciki. Ka ci amanar wannan ni'imar, ba don wannan Allah ya sa aka yi ta ba. Ka ci amanar wannan ni'imar, kuma sai ka ansa tambaya gaban Allah akan wannan ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya ce kul, ka faɗa musu ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ce musu ya ayyuhan nasu, ya ku mutane na duniya baki ɗaya, inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗayan ku. To yanzu da sabon malami zai yi sabuwar mota, mamu sai a fara hararar shi, a ce wai malamin Allah kenan, malamin Allah kenan, wai malamin Allah da farado, malamin Allah da yi mal sakarai, saboda malamin Allah Allah ya sa aka yi farado. Shi wannan da ka rena wa hankali, saboda shi Allah ya sa aka yi ta. Da babu shi da ba za a yi ta ba.
زينة الله التي أخرج لعباده والطيبات من الرزق. قل هي للذين آمنوا في الحياة الدنيا خالصة يوم القيامة. كذلك نفصل الآيات لقوم يعلمون.
Wa ya gaya maka cewa laifi ne malami ya ji daɗi ko ya mota? Balle motar malamai da kullum aikin alkhairi, duk inda ka ganta wa'azi aka je, ko an fito wa'azi, an tafi da'awa, an shiga ina, an shiga ina, kullum aikin take nan, da'awa, isar da saƙon Allah. In ka buɗe buɗin ta, littattafai ne tare a ciki. Wai amma ita kake ƙyashi, ga ɗan banza nan yayi motar miliyan 160, karuwai kawai ake ɗauka a ciki, amma kai duk baka ji haushi ba. Kuma da kuɗin man fetur ɗin nan aka saye ta. Ƙarya nake? Amma wai kai duk bai baka haushi ba. Kai ina baƙin cikin kai ke tashi shine kaga malami da rufin asiri. Ai malamin Allah sai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, har ya mutu rigarsa biyu, rigarsa biyu har ya mutu. Saboda haka mu ma muna so mu zama malaman Allah har mu mutu rigar mu biyu. To kai dan me baka koyi da Gumin ba, kai ma haka mutu rigar ka biyu? In har ka yi da abin da Gumin yayi mai kyau ne za a je aljanna, kai ba ka san aljanna? Babban musibar da aka jefa mutane kenan. Yau da liman an gan shi da mota mai kyau sai a ce to mu dai a saurari kuɗi ba da kyau, za mu gane inda aka nufa. Bawan Allah, kowa an yadda ya shagali shi, kowa da mai sallah da mara sallah da arne da ɓarawo da ɗan luwaɗi da mazinaci, kowa an yadda. Kai dai baƙin cikin ka shine malami ka gan shi da rufin asiri, kuma kai musulmi ne. Da labarin tambaye ku, fasto fasto a Najeriya guda nawa suke da private jet nasu na shiga suke zagaye duniya domin bushara? Guda nawa? Wani musulmi ka taba jin yayi magana? Akwai article da na karanta, ana rigimar corona an kulle Najeriya, akwai faston da ya sai private jet sabbi dal guda biyu, ana corona. Amma kai riga ma wai malami ya sa bakin ciki kake, kace to irin rigar nan da malam yake sakawa, to kuma haka Allah wai riga, abin da kake so riga ma sai ka bashi sadaka, abin da kake jira kenan.
Abin da yake so ga malami asha asa a gabara, gashin kansa ya cucure, ya yi ƙura, hannun rigarsa ya yi sifirin, kafar wandonsa ɗaya tafi ɗaya tsayi, nan da lin nan balin, a gigice a kiɗime, bai yi cefane ba, yana kokowa da masu haya. Kai a lokacin da kake cike da farin ciki kana to ai malamin Allah kenan, dama su an ce rabonsu a can yake, a nan ba su da komai. To na ji rabonsu a can yake, a nan ba su da komai. Kai ka yadda a can din baka da rabo? Ba an samu ba. Yanzu shi ya yarda shi dan wuta ne, ko a lahiran ma yana son aljanna? Oh, a lahiran yana son aljanna, kuma a nan duniya yana so ya huta, kuma a lahira ya tafi aljanna. Malamin da abinci idan ya ci ya ƙoshi, hidima zai yi wa addini har ya ƙara jin yunwa, amma shi kake bakin ciki. Ba kowa kuma suka shigo da wannan gabar ba, asali Turawa mulkin mallaka su suka cire darajar malamai daga zukatan 'yan boko. 'Yan boko sai suka zama shugabanni, sai suka zama wakilan Turawa mulkin mallaka, suka kaskantar da malaman. Har yau an wayi gari wai malami ya gina gida mai kyau abun mamaki ne, malami ya sa riga mai kyau abun mamaki ne, malami a gan shi da mota abun mamaki ne. Shi abin da aka san shi da shi talauci, shi shine representative na talauci. In kana so ka ga talauci da shiga arkane da duniya ta masa atishawa tsiya, to kaga aka ramaka Allah duk rukunan a nan suke. Ta ya tura mulkin mallaka suke wannan? Da tura mulkin mallaka suka ci ƙasashen musulmi da yaƙi, suka ci Najeriya, musamman arewacin Najeriya, suka kawo makarantun boko. Malamin turanci sai a samu matashi ɗan gaye, sai a ɗauko shi malamin turanci, a sa mai albashi mai tsoka. Malamin lissafi sai a samo matashi, malamin geography sai a samo matashi, malamin social study. Ba nan za a tsiya ba, sai an zo malamin IRK, domin ana so a wulaƙanta musulunci. Idan an zo malamin IRK, sai a samu wani tsoho, bakinsa daga jabdagoro, rigarsa sai ya sati 3 bai wanke ta ba, kullum ita yake sakawa, hularsa ta yi annakiya, kwarkwata na cizon sai yana susa, takalminsa ɗaya na danko ɗaya na soso silifa, ana ce mashi anakan lahu. Sai a ce shi ne malamin IRK. Me yasa aka ce wannan shi zai karantar da musulunci? Domin ana so hoton wannan malami ya zama shi ne a zuciyar wannan yaro, wanda nan gaba shi ne darakta, shi ne permanent sakatare. Shi wannan malami shi ne wakilin musulunci a wajensa, hotonsa shi zai zauna masa a zuciya. Sannan sai a samu zabgegiyar bulala a bashi, duk yaron da zai yi laifi shi zai bashi kashi. Saboda haka da kayi laifi kai za a kira assembly, a kira anakallahu ya zo da zabgegiyar bulalarsa, hularsa dukun dukun, bakinsa duk goro, ya yi jage-jage, shi zai rinka zana yaro, yaro yana ihu. Saboda haka duk 'yan makaranta sun tsane shi. Darasinsa kuma ba za a sa darasinsa ba sai in za a fita breakfast ko za a je PE. Lokacin da yaro ya gana wa a fita, ko can dab da za a tashi, yunwa ta kwakwali yaro yana son tafiya gida, to sai a sa darasinsa a wurin. Abin da ake so yaron nan kamin ya zama darakta, kamin ya zama permanent secretary, kamin a je lokacin da zai zama gwamna ko kwamishina, ya zama duk duniya babu wanda ya tsana sai wannan mutumin, kuma wannan shine wakilin musulunci. Kun ji sharrin Turawa mulkin mallaka. Saboda haka yan boko sai suka tashi wannan malamin shine musulunci a wajensu. Saboda haka musulunci bai da daraja, bai da kima. Idan ka zo kana masa maganar musulunci sai ya kura maka ido, ya yi ƙuri. Malaminsa na firamare na IRK yake tunawa, kai fa wakilinsa ne. Saboda haka sai ka gama jawabi sai ya makallan hadarin kaza, ya ce, You see, this is a public office and there is a line of demarcation between public office and" Shi yasa ku kalli garin Abuja nan da kyau. Zan gaya muku, ku yi haƙuri, amma gaskiya ce. Ku kalli garin Abuja nan da kyau. Yawancin waɗanda za ka gani su ne 'yan kwamitin masallatai, 'yan kwamitin kaza, 'yan kwamitin kaza. Mafi yawa tsoffin daraktoci ne da permanent secretary da assistant directors da wasu chairman na board da parastatal da suka yi ritaya. Ƙarya nake, DG? Me yasa? Da san da suke office ba ruwansu da musulunci.
Masallacin da ake rigima da shi yana ɗan kwamiti, da a ce ya damu da musulunci sanda yake ofis, shi kadai da ya gina irin wannan masallacin guda biyar. Amma a lokacin ba ruwansa da musulunci, banda zagin malamai bai da aikin yi. Da an ga malamai masu wa'azi a ce ka gansu masu ci da addini, ka gansu yan ci da addini. To kai da wa kake ci? Da shedan ko da kafirci? Kai ba albarkacin musulunci kake ci ba? Ku faɗa mu, a Najeriya wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? Ku faɗa mu waye ne? Daga shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari zuwa ƙasa, wane ne ba albarkacin musulunci yake ci ba? In ba dan Islam ba, Janar Buhari zai ci zaɓe? Ku faɗa mana, zai ci zaɓe? Gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufai, in ba Islam ba zai ci zaɓe? Gwamnan Gombe Inuwa Muhammad, in ba musulunci ba zai ci zaɓe? Gwamnan Sokoto Tambuwal, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Sokoto? Bagudu gwamnan Kebbi, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Kebbi? Ƙaura a Bauchi, in ba musulmi ba ne zai iya cin zaɓe a Bauchi? Kenan jam'iyya ce ta sa suka ci zaɓe ko identity na musulunci ne sa suka ci zaɓe? Albarkar wa suke ci? To idan albarkar musulunci suke ci, dan me ko ba za su taimaki addinin ba, addini ya koma koma baya? Alhali in ba musulunci, kujerar da kake kai ba za ka iya hawanta ba. Islam din da ya baka chance har ka hau kan kujerar, amma kuma an bar Islam din shine mabaraci, shine marigata, saboda sharrin Turawan mulkin mallaka da suka dasa wa 'yan boko wannan tunanin. Allah mun gode maka, an fara samun canji. Masu addini sun fara shiga harkar gwamnati, masu addini sun fara shiga harkar siyasa. Shi yasa za ka ga 'yan siyasa ba abin da yake damu su kamar malami ya magana akan siyasa. Ƙarya nake? Da malami ya sa baki akan siyasa, a ce ka ji karambani, malamai sun shigo harkar siyasa. Idan siyasa za ku yi, ku cire rigar ku ta mutunci ta malanta, ku zo a siyasa. Kana so ka ce min kai dan iska ne shi yasa ka shiga siyasa? Kana so ka ce min duk wanda na gani a siyasa sai da ya cire rigarsa ta mutunci ya zama dan iska sannan ya shigo? Abin da yake so ka gaya min, duka 'yan iska ne suke jagorantar mu? Abin da kake so ka gaya min kenan, da kace ya cire rigar mutuncin sa ta malanta ya shigo mu buga in siyasa zai yi. Kenan abin da kake gaya wa duniya, sai da ka cire rigar ka ta mutunci ka zama ɗan iska original, not photostat copy, sannan ka shiga harkar siyasa. Is that what you are trying to tell me? Idan malami bai magana siyasa ba, ku gaya man wa zai magana kan shi? Taron nan da muka tara ku, nawa muka ba ku kuka taru? Ku gaya mu, wa aka ba shi sisi ya zo nan? Saboda mai kuka zo? Duk wanda dan Allah kawai ya zo ya ce Allahu Akbar. Wani dan siyasa ne zai ce ku rinka zuwa kuna taruwa haka wata ɗaya bai ba ku ko kwabo, ku yi wata kuna zuwa? A gaya mun shi, a Najeriya akwai shi? Ku gaya mun wane ne zai ce ku zo ku ta taruwa a masallacin nan, zan muku jawabi akan APC ko PDP ko APGA ko wata jam'iyya har wata guda, kuma ka sa kuɗinka ka sha mai a mota, ka ratsa gosulan Abuja, kana duba agogo gaban ka na faɗuwa, kana fara ba da kai ba, ka zo ka zauna kuma ka nutsu kai shiru, ya ta surutu shi kadai har a tashi ka koma gobe ka dawo. Ku gaya min dan siyasan a Najeriya. To kenan suwa ne jama'a ke saurare? Suwa jama'a suka yi da su tsakani da Allah? Suwa suka damu da lamuran jama'a? Idan malamai ba su yi maganar siyasa ba, ku gaya min waye zai yi maganar siyasa? Duk wannan iskancin Turawan mulkin mallaka ne da suka dasa a kwakwalen mutane. Shi yasa magana akan siyasa da shugabanci ba mu ma fara ba. Bari a tura gaba, za ku sha mamaki. Duk wannan dattin, duk wannan munkarin da ke cikin siyasa sai mun gyara shi da yardar Allah. In ma mun mutu ba a gama ba, na baya za su ci gaba. Da me kuma za mu gyara? Da ƙuri'a. Da me za mu gyara? Haka Annabi ya gaya mana, man ra'a minkum munkaran. Me Annabi ya ce? Wanda ya ga munkari, Annabi ya ce ya canja shi. Da me zai canja shi? Da ƙafa? Da goshi? Falyughayyirhu bi me? Da me ake dangwala ƙuri'a? Falyughayyir. In bai gane karatu maka gane karatu. Sako ya isa?
Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'a. Ka faɗa musu, ya ku mutanen duniya, ni manzon Allah ne zuwa gare ku gaba ɗaya. La ilaha illahu, babu abun bautawa, allazi lahu mulku samawati wal ard, wanda mulkin samai da mulkin ƙasa nashi ne. Allah sarkin mulki, sai dai ka mulki a ƙasa, na saman kan duk sun yadda nawaye. To yadda Allah ke mulki a sama, na ƙasan ma nashi ne. Amma mu yanzu mun yadda shi ke mulki a sama. Ruwa daga ina ake saukowa? Idan an rasa ruwan sama, ina ake zuwa? Ba ku an samu ba. Wajen wa ake zuwa roƙon ruwan an rasa ruwan sama? Babu ministan ruwa a Abuja? To me yasa ba ku je wajen ministan ruwa ba? A jihohi uku babu kwamishinan ruwa? In an rasa ruwa ana zuwa wajensa? Wallahi dai an san ƙarya ne. An san mulkin na gaskiya wajen wa yake? Shi ne allazi lahu mulku samawati wal ard. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Ba abun bautawa da gaskiya sai Allah. Yuhyi shine mai rayawa, wa yumit kuma shine mai kashewa. In kaga ka rayu, Allah ya yarda ka rayu. Idan bai yarda ka rayu ba, za ka mutu. Akwai mai hana mutuwa? Babu mai hanawa. In Allah ya kawo, an gama. Kuma mutuwar duk ɗaya ce, hanyar da ake mutuwa ne daban-daban. Wannan ya sha farfesu, cikinsa ya kumbura, ya mutu. Wannan ya yi zina, ya ci daɗi, ashe ya ciwo bala'i, dakon cutar kanjamau ce ta kanjame da shi, ya mutu. Wannan ya harɗe da corona, ya mutu. Wannan kidnapper sun shiga da shi daji, ya mutu. Wannan an yi accident a hanya, ya mutu. Wannan yana kan gadon asibiti, ya yi mai duk da ya yi mai duka a mutu. Yuhyi wa yumit. Sai Allah ya ce fa aminu billahi, ku yi imani da Allah. Allah mun gode maka, aminna bika ya rab, mun yi imani da kai ya Allah. Wa rasulihi, ku yi imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya Allah, mun yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabiyil ummi, wannan annabi da bai rubutu bai karatu kamar da muka yi bayani jiya. Allazi yu'minu billahi wa kalimatihi, shi annabin yayi imani da Allah, yayi imani da kalmomin Allah. To ku kuma ku yi imani da Allah, ku yi imani da wannan annabin, shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya ce wattabi'uhu, ku bi shi. Ku ɗin nan wa ake magana? Shine annabi Muhammad. Allah ya ce wattabi'uhu, ku bi shi, la'allakum tahtadun, domin ku shiryu. Kenan in kana neman shiriya, duk duniya wuri ɗaya ake samo shiriya. Ina ake samo ta? A ofis ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
تطيعوه تهتدوا.
A suratul Nur, mu je gaba.
وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
A suratul Nur Allah ya ce wa in tudi'uhu, idan kuka bi shi, tahtadu, za ku shiryu. Da Qur'ani ya tsaya nan gurin sai a samu matsala, sai kowa ya rawani ya ce ai shi ake magana akan shi, an bi shi. Sai Allah ya ce wa ma alar rasuli, domin bai dora wa manzon nan annabi Muhammad komai ba illa balagul mubin, sai dai isar da sako bayyananne. Kenan wa in tuhun nan, hudin nan wane ne? Pronoun din yana komawa zuwa gaba ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله.
Wakafa.
وكفى بالله شهيدا.
Wai wane ne?
محمد
Rasulullah. Allah ya ce huwa allazi arsala rasulahu, Allah shine wanda ya tura dan aikansa bil huda, da shari'a. In kana neman shari'a, kar ka bata lokaci, tafi wajen dan aikan. Shi kada ya zo da ita, ba wanda ya zo da shari'a ban da shi. Wa dinil haq, da addini na gaskiya. In kana neman addini na gaskiya, tafi wajen wannan dan aikan. Kana neman shari'a, ya ku bayan Allah, kuna son shari'a, kuna son addini na gaskiya? Duk mai son shari'a da addini na gaskiya shi Allahu akbar. To Allah ya ce shari'a da addini na gaskiya suna wajen ɗan aikan da ya aiko. Allah ya ce li yuzhirahu ala dini kulli. Kuma Allah ya yi alkawari wannan shari'a da ɗan aikan ya zo da ita, wannan addini na gaskiyan, Allah sai ya fifita shi akan kowane addini a duniya. Allah mun gode maka. Akwai addinin da ke yawo a duniya kamar musulunci? Akwai wata falsafa ko manhaji da ke karbuwa a duniya kamar sunnar annabi Muhammad? Saboda annabi ya zo da su.
Kama an tambayi Allah, ya Allah, wane ne shaida? Allah ya ce wa kafa billahi shahida. Shi Allah da kansa ya zai zama shaida. Magana da Allah ya ba da shaida, akwai sauran kokonto? Da Qur'ani ya tsaya nan da an samu matsala, sai a shiga dimuwa. Kowa yana iya zuwa ya ce ai ni ne dan aikan nan da aka turo. Sai Allah ya ce to kowa ya saurara, bari ku ji sunan dan aikan karara, kar a muku damfara. Dan aikan shine Muhammadur Rasulullah. Shi ne wa? Muhammadur Rasulullah. Shi aka ba mandate. Duk wanda zai maka ƙarya yaudara ka zai. Kar kuma wani yaudare ka ya ce to ai shi ma wannan babba ne, ai shi ma jikan manzo ne. Eh, jikan manzo ne. Na yadda. Allah ƙara girma. Jikan manzo, Allah ya ƙara tsawon kwana. Na yadda. To amma wa aka aiko? Jikan ko kakan? To me ya haɗa ka da jikan? Na yadda jika ne, saboda in na tsaya warware maka ba jika bane, za a yi ta rigima a ɓata lokaci. Na yadda. Amma wa aka aiko? Jikan ko kakan? To wane ne shugaban ƙasar Najeriya? Bai da jika? To jikansa zai iya zuwa bila ya zauna kan teburin kakansa ya ba da approval na budget, zai naɗa ministoci, zai sa hannu akan bilin an kawo daga house, zai. Me yasa ba jikan shugaban ƙasa ba ne? Me yasa ba zai yi ba? Saboda ba shi ne shugaban ƙasan ba, ba shi ke da mandate ba. Wa ke da mandate? Shugaban ƙasan. Jikan gwamna ba zai shiga ofishin gwamna ya yi ƙuruntu ba. Jikan sarkin musulmi ba zai ba da sanarwar ganin wata ba. Ko zai ba da? Wa zai bayar? Sai sarkin musulmi. To shi ya ake wannan jikan manzo ya shiga ofishin manzan, ofishin kakan, ba wanda ya gayyace shi, ya je ya buruntu ya ce shi zai faɗi yadda za a yi. Dan da kai kwakwalwarka a toshe, ko primary school ka ya kamata ka gane akwai shuwa-shuwa nan. To ba ma wanda ya fi bani haushi ba, da jika da kakawa ya fara zuwa? Wane ne tsoho a cikinsu? Wanne ne sabo? Idan kaka ya zo da abu, jika ya zo da abu, na kakan ne tsoho, na jikan sabo, ko na jikan ne tsoho, na kakan sabo? Duka mun yadda na kakan shine tsoho ko? Na jikan fa? Mu wa muka ce mu riƙe? Kakan. Su kuma suka riƙe wa? Wa amma da rashin adalci kuma suka ce mun zo da sabon addini. Duniya akwai gaskiya kuwa? Ni na riƙe abin da kakan ya zo da shi, kai ka riƙe na jikan. Wa amma da saboda tsabar rashin mutunci, wa kuma ka ce nawa ne sabo, ni nawa na kakan. Kai naka ne tsoho, naka na jikan. Wani lissafi sai Najeriya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.